Kyawu ba bayi da riba.
Shehu Buba kainuwa ne da she daga Rabba.
Mu je Shehu.
Shehu Buba kainuwa ne kafi daga Rabba.
Sanatan mu muna a
A safiyar yau Asabar, 3 ga watan 5, 2025, fitacciyar ƙungiyar nan ta SBU, Independent New Media Project 2027, wadda ta yi fice wajen bayyana nasarori da ƙudurorin Sanatan Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba Umar, ta gudanar da taro wanda ta yi wa taron laƙabi da Ramadan, Eid al-Fitr and Easter Get Together Unity Engagement. Taron ya gudana ne a farfajiyar ofishin ƙungiyar da ke titin Railway da ke cikin garin Bauchi, inda wasu daga cikin magoya bayan APC suka halarci taron, sannan suka miƙa saƙonninsu kamar haka.
Wa matashi ne zai ba da mara kunya irin shirin da mujaddadi Sanata Shehu Buba Umar yake yi. Abin da ya sa na faɗi haka shine babban aikin wakili a majalisar dokoki ta ƙasa shine yin dokoki. Kwanan nan majalisar dokoki ta ƙasa ta amince da dokan kafa asibitin ƙwararru masu kula da jinya, targaɗe, duk abin da ya shafi ƙashi da yake da alaƙa da shi. Yanzu kawai ana jiran shugaban ƙasa ya sanya hannu ne, wanda shi wannan sanata namu Shehu Buba Umar shi ya wannan yunƙuri. Bai tsaya a nan ba, muna da jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. Ina yi wa jama'a albishir saboda Allah ya sanar da ni saboda alaƙata da shi. Yanzu haka akwai wani yunƙuri da yake yi wanda za a kawo ci gaba mai amfani wadda har yawmu yub'asuna wannan ci gaba zai ringa tasiri a wannan jami'a. Wannan sanata shi ke wannan ƙoƙari. Kaga wannan shine babban aikin da aka zaɓe shi ya ringa yi. Amma saboda tausayinsa, idan Allah ya buɗa masa, ya san babban abin da ake kuka a al'ummarmu saboda yanayin yadda rayuwa ya zo shine yunwa. Dan malamai ma suna gaya mana da Allah ya tashi yi wa Qurayshawa gori, sai faɗi abu biyu da ya musu na ni'ima, ya ce su tuna mana. Da Allah ya ce falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Saboda illan yunwa sai sanata ya mayar da hankalinsa, alhalin ba shine gwamnatin jiha ba.
Tallahi ba za a cimma gaci ba. Duk wanda ya san matsala ga Barista Clinton nan, yana ɗaya daga cikin wanda tun a 2003 na san shi yana gwagwarmaya na primary election. Su suka san illa na cin primaries a kowace jam'iyya. Wallahi tallahi idan ba haɗa kai ba za a gama wahala a zo daga ƙarshe dukkanin abubuwan nan da muke yi yau, idan aka ce wannan bawan Allah bai cimma gaci ba, to wataran sai mun shekara ma ba mu haɗu ba wallahi. Amma idan aka haɗa kai ya zamanto teamwork, duk lokacin da za a yi abu kowa da kowa a zo, kowa da kowa ya haɗa kai, kowa da kowa ya faɗaɗa shi gudunmawa. Ina mai tabbatar muku iznillahi ta'ala, wallahi tallahi duk wanda ya tunkaro tafiyan Sanata Shehu Buba Umar zai ji sha'awa kuma shi ma zai shigo kuma da a yi nasara da yardan Allah. Daga ƙarshe ina fatan alkhairi wa kowa da kowa. Allah Ubangiji ya ma da kowa lafiya. Assalamu alaikum.
Cire su kaf, kace su te kar su hau yanar gizo yau. To ina gaya muku an shut down na APC a jihar Bauchi a internet. To sabila da haka dole ne mu attesting kuma mu reaffirming, mu testifying, mu confirming cewa wannan independent media ni kam a waje na media ce ta APC na jihar Bauchi. To saboda haka ina muku albishiri, insha Allahu akwai babban program da muke shiryawa in addition to your effort, because as I said, we are going to expand the movement. Ba za mu taɓa cage nashi a waje ɗaya ba. In few days to come, insha Allahu za mu launch SBU Twitter handle na jihar Bauchi. Za mu launch SBU TikTok handle a jihar Bauchi. Sannan wannan abu da za mu yi, insha Allahu za mu yi shi ne, ba za mu ce sai a'a kai wani ba ne, a'a. Ko kana ambassador, ko kana independent, ko kana Vanguard, ko kana SBO, ko kana wace ƙungiya dai, za mu duba competency, za mu duba credibility naka, tunda yanzu za mu tafi national ne.
Muna so saƙon Distinguished Senator Shehu Buba Umar ya tafi national, saboda yanzu Sanata Shehu Buba Umar ba maganan Bauchi kawai ake yi ba, ana maganan national security ne and intelligence, Senate Committee Chairman. To kaga ana maganan national ne, dole ne mu drawing na attention namu, mu ɗauke shi kuma mu yaɗa shi a national, a dinga ganin activities ɗin da Shehu Buba yake yi a national level. Ba za mu restricting a Bauchi kaɗai ba. To da wannan nake muku wannan albishiri, insha Allahu wannan project ɗin da za mu kaddamar da shi insha Allahu nan ba da daɗewa ba, kuma za mu dudduba wanda suka cancanta. Wani ya iya rubutu da Turanci, wani ya iya rubutu da Hausa, wani da yare ya iya. Kowa za mu ba shi platform da zai performing. Kowa za mu ba shi platform insha Allahu. Amma our target is shine mu sending message a national level. A san waye Sanata Shehu Buba a jihar Bauchi, a san me yake a jihar Bauchi. Da wannan zan ce na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. A matsayina na DG na SBU Vanguard for Governor 2027, zan yi supporting na wannan ɗan gagarumin taro da aka yi, domin a wajenmu wannan gagarumin babban taro ne, saboda ya shafi media da ₦200,000 a sha ruwa da shi. Assalamu alaikum.
Taro na 'yan social media, ƙungiyar da ta fara tallan Distinguished Senator Shehu Buba Umar a neman kujerar gwamna a jihar Bauchi a sararin samaniyar gizo. Injiniya Darman Toro kuma Darman Mujaddadi, Injiniya Ishaq Dabo, Director General na babban ƙungiya wacce ta ɗauki tallan Distinguished Senator Shehu Buba Umar a jihar Bauchi, ta kai Itas, ta kai Jama'are, ta kai Bogoro, ta kai Dass, ta kai Giade, ta kai Shira, ta kai Kirfi, ta kai Alƙaleri, ta kai Ganjuwa, ta kai Ningi, za ta kawo Toro, ta kawo ƙaramar hukumar Bauchi very very soon insha Allah. Mai girma babban baƙonmu a wannan taro na musamman, ɗan kundin bala, ɗan ina ka fito Shehu, ina za ka je Shehu, ƙwararre wanda suke wa Distinguished Senator Shehu Buba aiki irin na ƙwararru masu ilimi, jagoran think tank Shehu Buba Umar, Jibrin S. Jibrin, wanda duniyar jihar Bauchi ta fi saninsa da Clinton Esquire. Muna maka addu'a, abun nan da kake fata, abun nan da kake mafarki, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da shi. Mai girma wakilin wannan ƙungiya a yankin tsakiyar Bauchi, Captain Miya, sojan ɗan siyasa.
Daga ƙarshe, ƙungiyar ta miƙa saƙon godiyarta ga duk wanda suka halarci taron nasu da ma waɗanda ba su samu damar halarta ba, da kuma fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya sa haka, amin.
ASU Media, gidan gaskiya da adalci.